Amma Kyauta da ya fita daga cikin gida cikin halin da muka faɗi, bai tsako ina ba, ya ratsa gari ya wata ya kama hanyar Galma. Yana fita babban hadari ya taso, ruwa ya masa duka, amma duk bai kula ba. Hankalinsa yana gaba, bai tsaya ba, bai waiwaya ba, sai ka ce mahaukacin kare. Yana zulumi akan maganar da uwa ta gaya masa. Ya zama ba shi da wani muradi a duniya sai ya gamu da Abubakar ya ɗauki fansar dukkan abin da ya masa. Gari ya waye masa yana tafiya har rana ta zafi, har azhar, har almuru. Haka ya kwana biyu yana tafiya ba ci ba sha, sai in ya kai maciya, in ya samu dan abin sayarwa ya saya, yana tafiya yana ci. Amma bacci ya kama shi zai dan rurumi ya tashi ta tafiya. Da haka har ya kai Galma. Bai zame ko ina ba sai gidan makiyinsa Abubakar. Ya shiga gidan bai ko sallama ba, sai ya gamu da wata mace. Ita kwa ta ganshi kamar mahaukaci, furgai furgai da gizo, gunin ban tsoro a fuska, da takobi zarare a hannunsa. Da daka mata tsawa ce, ke ina Abubakar? Ta kiɗi mai ta kasa magana saboda tsoro. Sai tab da wuyan ta ce, baki jin na tambaye ki ba? Ta masa nuni da hannu da wani ɗaki, tsoro hana ta magana. Sai jewa da ita wuce zuwa ɗakin. Sai ta tashi kafin ya iso, ta tafi ta kare ƙofa, ta ce kada ka shiga, mai gida na fama da ciwo, rai ga Allah. Yace ba nuri riga Allah kansa, yau kwanansa sun kare. Sai ya ture ta ya shiga, yace ina kake? Bai ji motsin sa ba sai nishi. Da idan sai waya cikin ɗakin sai ga mutum a kwance akan gado, fuska tasa tana kallon bango. Ya matsa ya dafa kafaɗa, sai juya shi ce Abubakar kenan? Sai buɗe baki da kire ce wane ne? Yace ni ne Kyauta ɗan Malam Shehu, yau ranar sakayya ta zo a kanka. Da Abubakar ya ji wannan magana sai yunkura zai tashi, ya faɗi rigingine jikinsa yana rawa. Duk maganar da ya gaya wa Zainabu tun shekaru da yawa ta faɗo masa. Ya nutsa cikin tunani yana batun zuciya ce, na san sai haka, ko da an gaya min alhaki zai komo kaina. Sa'an ne zira Kyauta ido ya ce, ka zo ka ɗauki fansa ko? Amma kaddara Allah ta riga ta cika, abinda na aikata maka ya kare, muradi na ku ya biya. Sa'an nan ƙarfi ya komo masa, ya farar da ya zauna, ya mika hannu ya nune shi, ya daka tsawa ce kama kara, wata fansa sai gobe kiyama. Sai tuntsire rai ya fita. Sai Kyauta ya wata babu wanda ya ganshi, yana tafiya yana cewa a ransa Allahu akbar, Allah buwayi me yin yadda ya zo da bayansa. Ya fita kenan sai matan nan ta zo da makwabtansu, suka ce na mutumin? Tace yana cikin turakan mai gida. Suka shiga suka iske mai gida matacce shi kadai. Suka duba duk gida ba su ga kowa ba. Suka ce wace irin kama ke gare shi? Tace ba zan iya siffanta shi ba, domin da na ganshi ko magana na kasai. Sai suka ce lalle ta ga Azra'ila ne. Duk gida ya cika da koke-koke. Sai Kyauta ya tafi ya zauna a gindin wata itaciya a bayan gari kusa da rafi, hankalinsa ya komo, yana ta nadama dukkan muguntar da tun yana yaro har zuwa kisan ubansa. Daga dukkan waɗannan kamar mugun mafarki ne. Yace Allah kai ne sarki, ka yafe ni. Sai tashi ya tafi ya wanka, ya shiga gari ya aski, ya sayi riga ya sa, ya nufi gidan ubansa. Ya samu yaron da ubansa ya bari jiran gida duk shekarun nan, amma matan gida duk sun fashi. Ya buɗa masa, shine Kyauta ɗan Malam Shehu. Ya gaya masa mai gida ya rasu. Barin yayi mamaki domin ya yanke ƙaunar zai sake jin labarinsa ko na kansa. Daga nan barin ya ɗauke shi suka tafi gidan sarki. Bayan da suka yi gaisuwa, sarki ya tambaye shi daga ina ya fito. Yace daga wurin ubana. Sarki ya ce ashe yana da rai, tunda muka rabu shekaru da yawa ba mu ji labarinsa ba. Kyauta ce da ya tashi daga nan ya tafi wani gari da ake ce masa Garuje, can ya zauna duk shekarun nan. Amma yanzu ya mutu, shi yasa nazo in duba yadda halin gida yake kafin in koma in zo da mahaifiyata. Sarki ya ce ka rabu da halinka. Yace ranka ya daɗe, ba ni ko zan ayi taɗin wannan, abin da ya wuce ya wuce. Da sarki ya ji wannan ya murna, ya sa masa albarka, ya ce idan abin da ka gaya min gaskiya ne, ina so ka komo ka zauna dan soyayya ta da ke tsakanina da ubanka. Kyauta ya ce ranka ya daɗe, na gode, amma ko na kuma ba zan iya cin gadon ubana ba sai na biya dukkan alhakin da na ɗauka nasa. Sai sallama ya tashi, bai ɗauki komai ba daga cikin gidan ubansa ko guzuri ya tafi. Kwanci tashi har ya kai Garuje, ya tafi wurin uwarsa ya gaya mata dukkan abin da ya faru. Ya ce ya kamata in koma da ke gida ki zaman ki can cikin danginki. Tace shikenan, kai ka sani ko dama akan tilas nake zaune a nan. Ta tafi ta shaida sarki ga ɗanta ya zo. Sarki ya ce ashe Malam Usman yana da ɗa, zo da shi in gan shi. Ta tafi ta zo da shi. Da ya shigo sarki ya dube shi ya ce babu shakka ɗansa ne. Sai waiwai Zainabu ya ce shikenan, ko yana da ƴan uwa? Zainabu ta ce shikenan tilo. Sarki ya tambaye shi, Ka zo ka zauna ne? Ya ce a'a, na zo in tafi da tsohuwata ne. Sarki ya ce a tafi a nuna masa bakin duk kayan ubansa, a yi masa kima, a cire ushira. Da aka tafi aka yi aka danka masa dukkan komai. Sa'an ne ya ce a tara masa dukkan malaman garin su yi wa ubansa addu'a. Aka tare tunjuma a ƙofar gidan ubansa, ya fito da kaya ta raba musu har ya gama. Suka yi addu'a, Allah ji kan Malam Usman, kowa ya watse. Kashe gari ya ce a tara masa musakai duka. Da suka gama taruwa ya fitar da dukkan abin da ya rage cikin gidan ubansa ya ta ba su, har kuɗi suka ƙare. Ya shiga rabon tufafi da tarkace da dabbobi. Saboda yawan dukiya duk garin babu wanda bai samu ba. Ya raba da kayan sarai, ko allura bai ɗauka ba. Da ya gama ya tafi ya sallami sarki, duk gari suna ta mamaki, ba su taɓa ganin wanda ya haka ba. Ya sa uwa ta sa a gaba suka tafi har suka kai galma. Ya sa ta a gidan ubansa, ya shaida sarki. Haka gama sha'anin gado duk ya danka uwa ta sai ce, ki yi abin da kika ga dama da shi. Ni zan tafi neman abin da zan rage alhakin nan da na ɗauka, ko Allah ya mun jin kai. Sai ya fita daga shi sai sandansa da gafaka tasa da yar buta. To ma sauraron mu a nan wannan littafi na John Tafi da Umar Zaria da kuma Robert East ya zo ƙarshe. Da fatan kun ji daɗin wannan littafi Jiki Magayi.